Babanka?
An halbe shi.
Yanzu wa ka sai ma magani?
Ban da mai sayan magani.
Halibin bindiga.
A ina mahaifi ne?
Mahaifi ne 'yan bindiga sun kashe.
Tun yaushe?
Ya daɗe, tun waccan hari da sun ka kai.
Shi ɗan shekara ta nawa?
Shekara ta 10.
To me ya faru yanzu, an mai aiki ko dai?
A'a, ba ai mai aiki ba, ba mu da kuɗi.
Ina 'yan uwanku suke?
Sun kawo mu sun tafiya su, ko na kira waya ba a samun su.
Ba a samu ko kin kira ba su ɗauka?
Ba su ɗauka, ina suna shiga ba su ɗauka.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan yaro labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma ya shigo domin a taimake shi. Wannan yaro da yanzu haka dududu shekara ta 10 a duniya. 'Yan bindiga sun kashe mahaifinsa, yanzu shi kuma ga nan sun hahalbi mai hannu. An ɗauko shi da ƙauyen su na ƙauren mota, an kawo shi a nan asibitin Yarima Bakura Specialist domin mai magani, wanda tun lokacin da 'yan uwa ne na kawo shi sun ka bar shi da shi da mahaifiya ta, ko an kira su gaya ma ba su ɗauka. Yanzu nan ƙoƙari ne an kaɗan mai, an kaɗan riƙe hannun da ya bar janjalin mu. Ba abinci, ba abin da za a mai aiki, kuma gashi ba wani abu ne da za a iya mai. Wanda akan haka ne yasa ma'aikatan wannan asibiti sun ga halin da wannan yaro yake ciki, su ba su tausayi, sun ka kira mu domin a yaɗa muku ku al'umma ku taimake shi, domin idan an ka bar yaron ga haka to dole hannu ne zai ruɓe, kuma in ya ruɓe dole sai an ƙilla hannu, kuma in an ƙilla hannun dole sai da kuɗi ma za a ƙilla hannun. Kenan dai abin da Hausa ke cewa rana zafi inuwa ƙuna. Ga ruwan da ga wannan bidiyo na so ya taimaki wannan bawan Allah, kai tsaye na zuwa wannan asibiti ta Yarima Bakura Specialist da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, a wani sashi da ake ce ma Female Surgical Ward a sama, a gado mai lamba ta 7, a harafin ba ko kuma B. Wannan yaro ne yake kwance da mahaifiya ta yi. Za a iya zuwa kai tsaye a gan shi, a ga halin da yake ciki, a mai kalar taimakon da za a mai. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan bawan Allah, zai iya kira, yana so ya taimaka mai ko kuma a yi ƙarin bayani a kai ne, yana iya kira wannan lambar waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika ga wanda ke nesa yana da halin tallafin da zai taimaka ma wannan yaro, ko da naira guda ne. Akalla muna kiyasan cewa aikin da za a ma yaron ga akalla zai ci kuɗi kusan 200,000 ko sama ga haka. To don haka in naira guda kake da hali, za ka iya taimaka ma wannan yaro domin a ceto rayuwa ta yi. Maraya ne, bai da wanda zai taimake shi sai Allah Subhanahu wa ta'ala, sai mu da mun ga shigo cikin sha'ani ne. Ko naira haki da shi kana aika turo ta wannan asusun ajiya namu na banki domin a haɗa a samu a mai aiki a wannan banki namu mai suna Mai Biredi Media Kwanzal, a bankin Jaiz mai lambobi kamar haka: 0015926333. Allah shi ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakken zanta da muka da mahaifiya tai da kuma ɗan ɓangare na zantawa mu tare da shi. Allah ba mu ikon taimaka masa. Ko me sunanka?
Aminu.
Shekarunka nawa?
10.
Me ya sunan garinku?
Kura.
Me ya samu hannunka?
Halbin bindiga.
Babanka?
An halbe shi.
Yanzu wa ka sai ma magani?
Ban da mai sayan magani.
Ya sunanki?
Masa'uda.
Ya kuke da wannan yaron?
Ɗan ɗana ne.
Ku yan asalin ina ne?
Ɗan asalin Kura.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Asibiti.
Me ya samu ɗan ɗanki?
Halibin bindiga.
A ina mahaifi ne?
Mahaifi ne 'yan bindiga sun kashe.
Tun yaushe?
Ya daɗe, tun waccan hari da sun ka kai.
Shi ɗan shekara ta nawa?
Shekara ta 10.
To me ya faru yanzu, an mai aiki ko dai?
A'a, ba ai mai aiki ba, ba mu da kuɗi.
Ina 'yan uwanku suke?
Sun kawo mu sun tafiya su, ko na kira waya ba a samun su.
Ba a samu ko kin kira ba su ɗauka?
Ba su ɗauka, ina suna shiga ba su ɗauka.
Yanzu a wani kira za ke ga al'umma na duniya ga wannan bidiyo na ku zo ya taimake ku da waɗannan ke?
Muna biɗar taimako. Ina biɗar taimako har ni ‘'ya'yana shidda. Shi wanga su waɗancan na baro su, su kuma wanga gashi wanga ina kuma biɗar taimako a yi mai magani, ba ni da shi ya. Al'umma su taimake ni.
Sauran Allah samu da.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.